Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a sabon littafinmu mai suna Magen Kulu na Hauwa'u Salisu, tare da ni Fatima Aliyu Zakariya daga nan tashar Hausa Novel TV. Kafin nan, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. Magen Kulu kashi na ɗaya. Labari gajeren labari ne. Ƙofar fada ta cika da mutane, kowa ka gani a zafafe yake. Wasu masu ƙarancin haƙuri sai zagi suke dannawa kamar tashin maguzawa. Taron mutane ya haɗa da maza da mata ne, yara da manya, kowa kuma ransa a ɓace yake. Babu mai dariya ko fara'a a gurin. Mai gari da abin duniya ya isa yake dafa kai. Mai gari da abin duniya ya isa yake dafe da kumatunsa. Ya sadda kansa ƙasa, ya kasa ɗagowa ya kalli tarin jama'arsa da sauran kaɗan su yi masa bore. Wata matashiyar yarinya na gefe rungume da wata mage, sai shafa bayan magen take hankalinta kwance. Ga alama ba ta da wata damuwa akan wannan zanga-zanga da mutanen gari ke yi, tunda ita duk sanda ta shafi magen sai ta saki murmushi. Wani matashi ne wanda alama ya fi sauran zafin kai, ya ɗauki dutse ya jefi yarinyar mai rungume da magen. Dutsen kuwa ya same ta, sai dai ko kallon inda jifar ta fito ba ta yi ba. Abin da take kawai ta ci gaba da yi, tana shafa magenta tana murmushi. Mai gari ya rasa mafita, ya kasa gane yadda zai fahimtar da mutanen mahimmancin magen Kulu a garin nasu. Duk da cewa ita ma magen abar tuhuma da zargi ce, amma ta yaya za a yi hakan? Kafin zuwan magen Kulu garin babu wadatar abinci, haka yara ƙanana mutuwa suke, musamman jarirai ba su wuce ranar da aka haife su. Sannan babu ruwa a duk rijiyar garin, sai sun sha wahala sun je nesa da garin suke samo ruwa, wanda akwai waɗanda da dama ƙishirwa ta hallaka a garin. Sai dai zuwan magen Kulu aka samu sauƙin komai, ya zama tarihi kamar ba a yi ba. Amma kuma daga baya sai tsofaffin garin ke mutuwa. Duk tsohon da zai mutu kalmar shi ta ƙarshe ita ce magen Kulu. Wannan kashe tsofaffi shi ne abin da ya addabi rayuwarsu. Domin dai yanzu haka garin babu tsohon da ya ba shekaru 70 baya, duk magen Kulu ta kashe su. Babban tashin hankalin mutanen garin shi ne kada bayan ta kashe tsofaffin ta koma kan dattawan garin masu 60 ko 50. Don haka suka yanke shawarar zuwa gun mai gari ya ɗauki mataki a kan magen Kulu, ko kuwa su da kansu su ɗauki matakin kashe magen, har ma da mai magen idan ta nemi ba su matsala. Mai gari ya saki kumatunsa, ya ɗago ya dubi inda Kulu take zaune da magenta. Ya maida kansa ga jama'ar gari, ya girgiza kansa, ya miƙe tsaye ya ce Kulu ta bi shi cikin gida, zai magana da ita. Kulu har zuwa yanzu ba wata damuwa a kan fuskarta, abin da ke ƙara hassala mutanen kenan game da ita har magen tata. Mai gari ya dubi Kulu ya ce, don girman Allah ki yi haƙuri ki janye alƙawarin da ke tsakaninmu da ke. Ki manta da sharaɗin da muka yi a yau, a yanzu ki bar wannan garin Kulu. Tunda kin ga mutane sun kasa haƙura da abin da ke faruwa. Tunda mai gari ke magana Kulu ba ta kalle shi ba. Hankalinta na kan magenta, sai shafar bayanta take. Mai gari ya sake cewa, idan kin aminta ni na yi alƙawarin zan ba ki shanu da awaki tare da kaji masu ɗimbin yawa, waɗanda idan aka lissafa su za su kai yawan adadin sauran alƙawarin da ke tsakaninmu. Kulu ba ta ce komai ba dai, haka ba ta kalle shi ba. Mai gari sai tunanin izza da mulkin da ke gare shi ya motsa, ya saurara ya ji yadda mutane ke ƙofar gida suna jiran ya ce su aiwatar. Don haka ya nuna Kulu da yatsa ya ce, na fasa duk abin da na yi niyyar baki. Idan kin isa ki hana a kashe magenki Kulu. Ya fice ya daka wa mutane tsawa.
Ya ce, "Ban ce ku bar ta da rai ba, tunda ta addabe mu, mu ma yau mu addabe ta, kowa ya ɗauki fansar jinin wanda ta kashe mishi." Sai a lokacin Kulu ta ɗago kanta, fuskarta ta sauya, kumatunta sun lotse, harshenta ya fito waje kamar macizai, hayaƙi ya fita daga kowacce ƙafa ta gashi a jikinta. Magen Kulu ma sai ta yi girgiza, nan take ta koma wata mace marar kyan gani a cikin mummunar siffa da ta ninka ta Kulu muni. Ƙofar shigowa ɗakin Kulu ta kalla, sai kawai ta datse kanta da kanta. Cikin muryar da ta yi kama da ta fatalwa, ta yi ihu mai ƙarfi ta fara magana. Can waje kuwa jin ihun ya sa kowa ya razana. Wasu suka fara gudu, wasu na toshe wasu. Hatta mai gari sai da cikinsa ya yamutsa kamar saukar aradu. Haka suka dinga jin ana magana wadda ba su san daga inda take fitowa ba. Magen Kulu ta fi ƙarfinku, ta fi ƙarfin ku taɓa ta, kamar yadda kuka taɓa uwar kiwonta har kuka kashe ta, don kawai tana kiwon mage. Ku sani duk wani bala'i da musiba ku ne da kanku kuka kira abinku, don haka dole ku amshi kowane irin hukunci. Shin kun san wace ce magen Kulu kuwa? Ko kun san wace ce Kulun? Na san ba za ku taɓa mantawa da Hauwa mai ƙosai ba, sannan ba za ku manta yadda kuka yi rami kuka rufe su tare da magenta ba. Na san wasu ba su zo lokacin ba, amma an ba su labari, domin haka ku yi nazari sosai a kan wace ce Kulu da mage. Nan da nan dattawan gun suka fara riƙe baki suna tafa hannuwa, wasu kuwa hawaye ne ke zubowa daga idanunsu, tabbas yanzu suka gane magen Kulu. Sai mutane suka ci gaba da kallon kallo, kowa hankalinsa a tashe. Zuwa yanzu babu sauran fusatar da ke kwance a kan fuskokinsu, sai wani munafukin tsoro da ya bayyana muraran a kan fuskar duk wanda ke gurin. Hauwa mai ƙosai ita ce kalmar da manyan ciki ke ambata kamar su watsa da gudu. Wata irin ƙara ta cika gun mara daɗin saurare wadda tilas suka saka hannuwa suka toshe kunnuwansu saboda yadda take barazanar kashe musu dodon kunnuwa. Sautin maganar da babu tantama da maganar fatalwa ta yi kama, ta ci gaba da cewa cikin amon muryarta mara daɗin sauraro, Hauwa mai ƙosai dai nake magana kanta wadda kuka halaka tare da magenta ta hanyar rufe su da ransu, don haka kowa ya shirya domin tilas ku biya zunubin da kuka aikata. Tsit wajen ya yi, komai ya koma kamar yadda yake. Mai gari ya dubi mutanensa ya ga yadda baki ɗaya suka razana, sai ya samu kanshi da ya fi su razana, musamman da ya tuna furucin da ya yi wa Kulu da magenta. Ba wanda ya ce wani ya zauna, kawai ganin dacewar zaman nasu suka yi don neman mafita a gare su baki ɗaya. Wani dattijo ne ya yi gyaran murya ya fara magana, tabbas muna cikin mugun mawuyacin hali a wannan garin namu. Ku sani ba kowa ba ce magen Kulu illa Hauwa mai ƙosai da magenta. Sai yanzu na fahimci hakan. Na san wasu ba su san wace ce Hauwa mai ƙosai ba, don haka ku saurara da kyau zan ba ku labarin ko wace ce ita. Shekaru 500 da suka wuce, wannan garin mai suna Zabuwa yana zaune cikin kwanciyar hankali da lumana, tare da wadatar arzikin noma. A wannan lokacin Sarki Yakubu ke mulkin garin nan, ya kasance mutum mara kirki na gaske sosai, sai dai yana da yaro guda mai suna Muhammad, wanda shi kuma yaro ne amma mai tausayi da jin ƙai na talakawa. Akwai wata kyakkyawar yarinya mai suna Hauwa, wadda babu macen da ta kai ta kyau da haiba duk cikar garin Zabuwa da kewayensa. Hauwa marainiya ce, iyayenta duk sun rasu, tana zaune gun kakarta Jiddo, wadda ita ce ta ci sunanta. Kasancewar Jiddo ba ta gani ya sa Hauwa tun tana ƙarama take sai da ƙosai ƙofar gidansu, wanda duk garin Zabuwa kowa ke mamakin yadda yarinya ƙarama kamar Hauwa ke sarrafa ƙosai ya fi na kowa.
A nan wajen sana'ar ne Yarima Muhammad ya zo wucewa, ya ga yadda mutane suka cika gun, ya dakata don ganin abin da ke faruwa. Lokacin da ya ga yarinya ce ƙarama ke toya ƙosai, mutane na wajen gari ke rububin siye, sai mamaki ya kama shi, don haka sai ya isa gun dandanan aka dare, fadawa na yi mishi kirari har ya isa gaban Hauwa. Ita kam sai aniyar tuya ƙosanta take, ga wata farar mage a kusa da ita, sai cin ƙosai take hankali kwance. Hauwa ta dubi Yarima ta ci gaba da abin da take, sai da ta tsame ta zuba a leda ta miƙa ma ɗaya daga cikin bafadansa ta ci gaba da toya ƙosai, ba ta ce mishi ƙala ba. Yarima ya bar gun yana yaba yadda Allah ya yi wa yarinyar kyau a ransa. Ko da ya isa gida ƙosan ya fara ci, ba ƙaramin mamaki ya yi ba, jin yadda ƙosan ke da daɗi na daban. Ɗaya daga cikin fadawan ya tambaya yarinya mai ƙosai. Da ya ji labarin marainiya ce kakarta Jiddo kuma ba ta gani, sai ya ji ya ƙara tausaya wa yarinyar. Ta wani gefen kuma ta burge shi yadda tana ƙarama amma ta zaɓi ta yi sana'a don kare mutunci da martabarta. Daga ranar kullum sai Yarima ya je da kansa ya amso ƙosai, amma kalma guda ba ta taɓa haɗa shi da Hauwa ba. Labari ya iske mahaifinsa, don haka ya kira shi ya zazzage shi, ya tabbatar mishi da duk sanda ya sake zuwa gun yarinyar mai toya ƙosai sai ransa ya ɓaci. Sai dai Yarima ya kasa jurewa, dole ya take umarnin mahaifinsa ya sake zuwa gun Hauwa mai ƙosai. Sai dai ya sauya dabara, ya je shi kaɗai kuma da wuri ya iske ta, ita kaɗai da magenta tana ta aikin hura wutar tuyar ƙosai. Bai damu ba ya shiga taya ta, magenta na gefe tana tsalle, shi kanshi magen tana burge shi. Duk sanda ya zo gun har ya tafi rabin kallonsa gun magen yake da mai magen. Yau dai Hauwa har gaida Yarima ta yi, abin da ya dasa wata sabuwar ƙaunarta a zuciyarsa kenan. Kaskon farko ya ɗauka za ta zuba mishi, amma sai ya ga ta juye shi duka cikin wani tire. Magen nan ta fara ci ba ta damu da ko zafin ƙosan ba. Sosai ya yi mamakin yadda ta juye wa magen kaskon farko duka, amma sai ya share har ta soya na biyu ta zuba mishi. Ya amsa ya tafi yana jin farin ciki. Kowa ya san yadda Hauwa ke son magenta a garin, domin duk inda za ta je da magenta take tafiya. Wanda ya taɓa ganinta babu mage. Ba wanda ya taɓa ganinta babu mage. Duk inda ta saka ƙafa magen za ta maye da nata ƙafafun. Kowa ya san idanun magen Hauwa kala guda biyu ne, amma ita ma Kowa ya san idanun mage kala guda ne, amma ita magen Hauwa idonta kowanne da kalarsa, haka suke, ɗaya fari ɗaya ruwan ƙasa. Duk mutane na maganar idanun magen har suka gaji suka daina, domin haka suke dare da rana idanunta, sannan bata yadda da kowa ba sai Hauwa. Daga baya ne ma aka ga ta fara yadda da Yarima, na taɓa ta har tana hawan jikinsa tana wasa. Lokacin da labari ya iske sarki Yarima bai daina zuwa gun Hauwa mai ƙosai ba, sai ransa ya ɓaci, nan take ya sa aka kamo mishi Hauwa da Jiddo zuwa fadarsa. Ya yi musu wulaƙanci sosai, ya ce ya ba wa Shafi'u mai rake auren Hauwa nan da sati guda. Hauwa ta yi ta kuka ta kamo Jiddo suka dawo gidansu, magenta na ta kallon su kamar wata mutum tana son yin magana. Yarima Muhammad da labari ya iske shi sai ya kwanta rashin lafiya. A duniya kuma babu wanda sarki ke so irin Muhammad, don haka sai ya sake jin tsanar Hauwa sosai. Ya ƙudurce sai ya nuna mata mulki ba wasa ba ne, haka jinin sarauta ya fi ƙarfin jinin matsiyaci. Shafi'u mai rake kuwa sai washe baki yake, domin dai ko banza ya ci tuta har biyu. Na farko ya samu macen da babu kamar ta duk garin, sannan ya yi takara da Yarima ya buge shi. Duk da Yarima bai zuwa, haka Hauwa ke zuba ƙosai a leda ta ba magenta ta kai ma Yarima kullum. Tun ba a lura ba har mutane suka ankara, sai labari ya fara tashi na magen Hauwa fa ba mage ba ce kawai, domin magen ba ta abubuwan da.
Sai labari ya fara tashi na magen Hauwa fa ba mage ba ce kawai, domin magen ba ta abubuwan da take. Ranar Asabar aka ɗaura auren Shafi'u Mai Rake da Hauwa, wanda baƙin cikin ya sa Jiddo ta haɗiye zuciya ta mace a ranar ba ta ga auren Hauwa ba. Ranar ma an ga abin mamaki, domin magen ta haye gawar Jiddo tana kwarara hawaye kamar mutum. Wani tashin hankali kuma sarki ya ce Hauwa ta ci gaba da zama a gidansu da Jiddo, babu inda za a kai ta, kuma ko haki bai ba ta ba. Tun a ranar Shafi'u Mai Rake ya fara tsegumi a kan magen Hauwa, abin da ya sa Hauwa ta ce mishi ita da magenta mutu ka raba, ba za ta taɓa rabuwa da magenta ba, sannan ba za ta daina sana'ar ƙosai ba har abada, domin magenta ƙosai kawai take ci ta rayu. Shi kuma Shafi'u babu abin da ya tsana sama da magen Hauwa, domin haka ya fara bin mutane yana cewa magen Hauwa ta tsafi ce. Yarima Muhammad kuwa yana kwance bai iya cin komai ba. Abu guda yake iya ci shi ne ƙosan Hauwa da kullum magen Hauwa ke kawo mishi. Ranar da sarki ya yi ido biyu da magen, a ranar ya tuna wani tsohon mafarkinsa a kan mage mai ido kala biyu, ɗaya fari ɗaya ruwan ƙasa. To fa, wane mafarki ne wannan? Lokacin da Sarki Yakubu ya ga wannan mage sai ya tuna da wani tsohon mafarkinsa, wanda a lokacin da ya mafarkin yana tsaka da neman haihuwa ne ruwa a jallo. Bai ɓata lokaci ba ya aika aka kira masa bokan da ke aiki a masarautar, ya gaya mishi abin da ke faruwa. Ina cikin ɗaki zaune tare da wani gudan jini babba wanda jinin tamkar an tace shi saboda kyansa. Sai ga wata mage ta bayyana cikin ɗakin. Burinta shi ne ta cinye wannan gudan jinin. Ni kuma na hana ta, muka yi ta faɗa da ita sosai, wanda daga ƙarshe ta yakushe ni ta ɓace ɓat. Lokacin da zan dubi inda gudan jinin yake sai na ga ya narke yana bin ƙasa tana tsotse shi. Bokan ya ƙura wa Sarki Yakubu ido kafin ya kwance jakarsa ta tsibbu ya fara surkullensa. Bai ɗauki lokaci mai tsawo ba ya dakata yana goge zufa. Tabbas ko kare ke cizonsa ba zai iya bayyana abin da mafarkin sarki ke nufi ba, amma ina mafita? Sarki Yakubu ya daka wa bokan tsawa mai razanarwa, "Ban kira ka don ka dinga goge zufa ba, sai don ka warware min matsalata ka bayyana min abin da mafarkina ya ƙunsa." Cikin dakewa bokan ya rusuna ya nemi afuwa ya ce, "Allah ya huci zuciyarka ya baka tsawon kwana, haƙiƙa wannan gudan jinin ɗanka ne da za ka haifa. Ita kuwa magen nan wata yarinya ce da zai gamu da ita mai tarin baiwa da abubuwan al'ajabi, sai dai talaka ce kuma marainiya wadda ba ta da cin yau balle na gobe. Asali ma za ta kasance mai dakon bakin hanya don neman abin da za ta ci." Bai kai ƙarshen maganar ba Sarki Yakubu ya kwashe bakinsa da mari sai da haƙora biyu suka kai fitar burgu. Sai da haƙora biyunsu suka yi fitar burgu. Ya dubi bokan yana huci ya ce, "Na rantse da ƙarfin mulkina babu wata matsiyaciyar da za ta shigo cikin zuri'ata in dai ina da numfashi." Bokan ya dube shi, zuwa yanzu ya san komai zai iya faruwa, ya ce, "Idan kai kasadar raba ɗanka da yarinyar tabbas zai mutu, wanda hakan zai sa ka jawo bala'in da zai dinga bibiyar garin nan na har abada." Sarki ya amshe a fusace, "Idan kana raye kenan za ka tabbatar da faruwar hakan." Ya zare takobinsa ya fille kan bokan ya tashi yana kaiwa da komowa. Ba a yi wata ba aka samu cikin Yarima Muhammad. Tun abin na damunsa har ya manta, to yau ga shi ya ga magen sak wadda ya gani a mafarkinsa fara sol mai ido kala biyu. Cikin sauri Sarki Yakubu ya isa ɗakin Yarima, abin mamaki ya iske yana zaune yana cin ƙosan, bayan kowa ya san kwance yake sai an kwantar an tayar. Yarima na ganin mahaifinsa ya fashe da kuka yana ambatar sunan Hauwa mai ƙosai, abin gwanin ban tausayi.
Idan ran sarki ya yi dubu to ya ɓaci. Don haka ya fice rai ɓace bai tanka ma Yarima ba. Ko da ya fice ya sa aka kira mashi Shafi'u Mai Rake. Sun jima suna magana sannan Shafi'u Mai Rake ya fice yana murmushi. Hauwa na kwance ita da magenta sai ji ta yi an warce mata mage. Shafi'u ne tsaye da magen ya shaƙe mata wuya yana kallon Hauwa yana dariyar mugunta. Yau dai ko tare kuka zo duniya ke da magen nan to yau zan raba ku Hauwa. Tabbas yau magenki za ta mutu. Bai saurari magiyar da Hauwa take yi ba ya fice da magen yana jin daɗi. Kai tsaye daji ya nufa sai da ya tafiya mai nisan gaske. Ya tabbatar da ya yi nisan gaske sannan ya dubi wata ƙatuwar bishiyar tsamiya. Ya buga magen jikinta ya juya ya yi tafiyarsa. Sai dai kamar wasa ya kasa gane hanyar komawa gida, ya yi yawo sosai har ya galabaita amma bai gane hanyar komawa gida ba. Ga dare ya yi, yunwa da ƙishirwa duk sun addabe shi. Takalminsa ya tsinke, bala'i nan da nan ya same shi. Dole Shafi'u ya saduda, dare ya yi sosai don haka ya nemi wajen kwanciya ƙasan wata bishiyar kanya. Ya kwanta yana mai da numfashi. Sai dai nan take kukan magen ya cika dajin mara daɗin ji har wani jan sunansa take a kukan nata. Nan da nan tsoro ya kama shi ya fara ƙyarma kamar tsohon da ya kwana biyu a duniya. A taƙaice dai haka aka dinga tsorata Shafi'u a dajin nan har gari ya waye. Babu irin ihun da rakin da bai yi ba amma na banza, don babu mai jinsa. Sai da gari ya waye sannan ya gane hanya ya dawo gida hajaran majaran. Sai dai yana shiga cikin layin gidansu Hauwa ya hango tana toya ƙosai ga magenta a gefenta sai ɗaga wutsiya take tana harbin iska da bindinta. Hauwa ko kallonsa ba ta yi ba, tuyar ƙosanta kawai take yi ba ji ba gani. Magen ya kalla sai ya ga shi kawai take kallo kamar za ta yi mishi magana. Cikin gida ya wuce mutane na ta kallonsa kamar wani mahaukaci. Hauwa na gama saida ƙosanta ta dawo gida ya fara tambayar ta a ina ma ya fara tambayar ta ta ina magen ta dawo. Hauwa ta ce kana fita ba jimawa na ganta da gudu ni dai. Tsaki ya ja, shegiyar mayyar banza. Ni ina can na ɓace saboda ita, ashe ita ta jima da dawowa gida ma. To wallahi Hauwa na gaji da magenki. Ki san yanda za ki da ita, ba zan ci gaba da zama da ita ba ni. Hauwa idonta ya ciko da hawaye ta fara ba shi haƙuri amma kamar tana ƙara zuga shi. Haka Hauwa ta yini kuka a ranar. Yarima Muhammad kuwa sai ciwo ke gaba, abin da ya ɗaga hankalin Sarki Yakubu kenan har ya fara tunanin inda zai kai Yarima Muhammad a yi mishi magani. Sai dai duk inda ya kai shi amsa ɗaya ce, a bar shi ya auri Hauwa. Shi kam sarki idan akwai sunan da ya tsana bai wuce Hauwa ba. Daga ƙarshe Yarima ya amsa kiran mahaliccinsa, abin da ya harzuƙa Sarki Yakubu kenan ya fara neman hanyar da zai kashe Hauwa ya ɗauki fansar ɗansa. Cikin lokaci kaɗan ya sa Shafi'u ya amshi dodon maita wanda ya dinga yin siffar magen Hauwa yana shiga gidajen mutane da dare yana ba su tsoro. Nan da nan mutane suka fara maganar ashe da gaske Hauwa mai ƙosai mayya ce, kowa ya ce ya ganta gidansa da daddare. Sai aka daina siyan ƙosan Hauwa, mutane suka daina kula ta, kowa ya ganta sai ya ruga. Nan da nan Hauwa ta zama abar ƙyama a garin. Ba a saida mata abu ita ma ba ta siye. Ba a saida mata abu ita ma ba a siye a gunta. Sai dai duk da haka kullum sai ta fito ta toya ƙosanta ta zuba ma magenta kaskon farko, sauran kuwa ba wanda ya san yadda take da shi. Hauwa na cikin wannan kyara da tsangwama ta mutanen gari, sai annobar fari ta sauka a garin, waɗanda duk inda suka sauka kan mutum sai wasu manyan ƙuraje sun bayyana a jikin mutum. Su ta zugi, kwana biyu kacal sai tsutsotsi su fara zubowa daga cikin ƙurjin. Babu irin maganin da ba a kira ba, amma an kasa maganin wannan annobar. Sai da ya kasance mutane sun ɓoye a ɗaki ba mai fita ko tsakar gida gudun kada farin su taɓa mutum. Sai dai abin mamaki Hauwa na yawo kuma ba Ba ta fasa toya ƙosanta, amma ba farar da ta taɓa hawa jikinta. Wata rana ta zo wucewa da icenta na toya ƙosai, ta ga wasu yara na ta kuka tsutsa na fita daga ƙurajensu. Ta ajiye icen ta dubi magenta ta ce, "Ki taimake su, magen Hauwa." Sai kawai magen ta isa gaban yaran ta dinga lasar duk inda ke da ƙurajen suna ɓacewa. Nan take yaran suka warke suka ruga gidajensu suna murna suka gaya iyayensu. Sai labari ya kewaye gari, nan da nan gidan Hauwa ya cika da masu ciwon suna neman alfarmar ta saka magenta ta lashe musu ƙurajen. Hauwa baiwar Allah, haka ta saka magenta ta lashe ƙurajen tas kowa ya warke, ta saka magen ta dinga kama farin tana cinyewa har gari ya samu lafiya. Babu abin da sarki bai sani ba, don haka ya kira Shafi'u ya sake ba shi wani aikin a kan Hauwa da magenta. Sai mutane suka fara ɗan sakin jiki da Hauwa, musamman da suka daina ganin magenta da tsakar dare, wanda magen ce ta cinye dodon Shafi'u. Don haka mutane suka daina ganin ta. Kwatsam Hauwa ta kwanta rashin lafiya mai tsanani, wanda mutane sai suka fara gudunta, babu mai taimaka mata da komai sai magenta, ita ce kawai ke kulawa da ita. Ta jima tana cikin halin jinyar, babu wanda ke mata ko sannu duk faɗin garin. Ba a ankara ba sai wayar gari aka yi garin duk wata rijiya da ke da ruwa ta ƙafe. Idan aka tono sabuwa babu ruwa, sai a yi ta rami amma ba ruwa. Rijiyar gidan Hauwa mai ƙosai ce kawai ba ta ƙafe ba, da ruwa cikinta sosai kuma ba su canja kala ba kamar yadda sauran rijiyoyin garin suka sauya kala. Ba kunya mutane suka koma gidan Hauwa mai ƙosai da ɗiban ruwan dare da rana. Suna can kuma ikon Allah rijiyar ba ta alamar ƙafewa. Sun jima a wannan halin har zuwa lokacin Hauwa kwance take ba lafiya, amma babu mai kulawa da ita, kowa ruwa yake ɗiba ya fice, ko sannu ba ta haɗa su da Hauwa. Kwatsam sai ita ma rijiyar gidan Hauwa ta fara ja da baya, abin da ya ɗaga hankalin mutane kenan suka fara tunanin mafita kan lamarin. Sarki Yakubu ya ba da sanarwar yana neman kowa da kowa a fadarsa. Nan da nan mutane suka tafi. Daman suna gudun su yi magana ne su ja ma kansu, don kowa ya san Sarki Yakubu bai da kirki, bai da tausayin talakawa ko kaɗan. Suna zuwa Shafi'u mai rake ya miƙe tsaye ya fara ba su labarin Hauwa mai ƙosai ce ke turo musu da masifu da bala'o'i, don mayya ce, tsafi take da magenta, shi ya gani da idonsa sanda take tsafin. Sarki Yakubu da kansa ya ɗora da cewa ita ce ta lashe masa ɗa, wato Yarima Muhammad, da idonsa ya ganta cikin dare. Sai mutane kowa ya fara kawo nashi jawabin wanda duk yawanci ƙarya ne. Ƙarshe suka yanke shawarar kashe Hauwa da magenta ko bala'i zai dakata da ɓullo musu. Duk mutanen garin suka isa gidan Hauwa mai ƙosai tana kwance ba lafiya, haka suka yi shawarar rufe ta da magenta a cikin gidanta. Ba tausayi ba komai haka suka rufe magen Hauwa mai ƙosai da ita kanta Hauwa. Bayan wasu kwanaki da rufe Hauwa da magenta, Shafi'u ya samu kanshi da mafarkai kala-kala, wanda duk magen Hauwa yake gani ba kyan gani. Dole ya tara jama'ar gari ya bayyana musu gaskiyar maganar Hauwa ba ta da laifin komai, son zuciyar sarki ne ya sa suka kashe ta. Sannan bala'in da ke faruwa garin ɗan bokan da sarkin ya kashe ne yake turo da shi. Ba ruwan Hauwa. Yana zuwa nan ya dakata ya ce, "Malam Bello, ɗora daga inda na tsaya." To fa, ashe haka aka yi. To masu sauraro, a nan zan dakata sai mun haɗu a shiri na gaba.